Mu sa tsoron Allah a cikin zukatanmu. Tsoron Allah shi ma aikin zuciya ne, don manzo sama yana cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan. Yushiru ila sadrihi thalatha marrat, sau uku yana nuna kirjinsa. To idan akwai tsoron Allah a zuciyanka, to nan ma za ka samu mafita daga dukkan halin da ka shiga. Musulmi mai tsoron Allah ne. Ubangiji ta ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Me kake nema? In ka shiga kunci ka samu mafita. Idan kana son jin daɗin rayuwar duniya ka samu arziki. To Ubangiji ta ce in ka ji tsoronsa zai baka mafita daga dukkan kuncin da ka shiga na baƙin ciki, na halin kakani kaye, sai ka samu mafita. Sannan kuma zai azurta ka ta inda baka zato, wanda wannan shi yafi daɗi. Ba zato ba tamani, kawai arzikin sai ya zo maka. To mu koma zuwa ga Allah ta'ala, mu ji tsoron Allah. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aula mastafana. Kullum mutum yakan yi lissafi, yau me ya shigo mini, me dan samu gobe, ta wace hanya dan samu kaza. To kuma yana mantawa da tsoron Allah sa karuwa yake ko raguwa yake. Mumini, mutum nagari, musulmi shine wanda yake tunanin tsoron Allah na karuwa yake ko raguwa yake. Idan raguwa yake, ka fashe da kuka. Alayka bi raf'i sautika bil buka'i ala ma kunta fihi min a'wijaj. Kana cikin hadari sai ka kama kuka, ka koma zuwa ga Allah, kana tuba, kana ƙara ayyuka alkhairi domin tsoron Allah kai zama yana ƙaruwa. Idan ko ƙaruwa yake yi, sai ka zage dantse domin ka ƙara samun daraja a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Don Allah ta'ala ya ce inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah ta'ala shine wanda ya fi ku wato ainihin tsoron Allah. To sannan tsoron Allah nan idan kana da shi a zuciyanka, shine zai iya sa ka gane gaskiya, ka gane wannan abu gaskiya ne ko ƙarya ne, ka gane shiriya da ɓata. Addinin musuluncin kansa ba za ka iya fahimtansa ba sai akwai tsoron Allah a tare da kai. Ubangiji ta'ala ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku wata rariya, wani sikeli, wani ma'auni wanda za ku dinga bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Domin ita kanta gaskiyan ka fahimce ta ko ka fahimci shiriyan, ka fahimci addini fahimta mai kyau, wannan daraja ce ta ƙololuwa wanda Allah ta'ala yake ba wa ɗan adam. To idan kana saba masa, ta ya zai ya baka? Yana tsoron ka ne? Manzala suma ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. To ta yaya kai ka dulmiya cikin sabawa Allah, abinda Allah baya so kai shi kake yi, abinda yake so baka yi, ta yaya zai maka gamon katar? Ta yaya zai dora ka akan hanyarsa? Ba za ka samu wannan ba, don gata ne. Gatan kuma sai masu tsoron Allah Allah yake yi wa. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Saboda haka mu ji tsoron Allah sai mu gane ma yaya addinin namu yake. Mu ji tsoron Allah mu gane shirya. Duk inda abubuwa suka rikice, barna ta shigo cikin al'umma, wasu suka imoce suka kasa gane ina gaskiyan take, to shi mai tsoron Allah yana ganewa. Allah ta'ala yana ware wasu bayinsa, duk inda aka samu saɓani aka rikice, sai kaga wani kuma ya gane inda gaskiyan take. Manzala sama cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alaina. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantanta. Kar ka rikitar mana, kar ka cuɗanya mana ƙarya da gaskiya mu kasa ganewa. Sai wannan Allah yake so da alkhairi. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Maza su wani buɗe ƙiyamun lailinsa da wannan addu'a. Ya Allah Ubangijin Jibril da Mika'ilu, masanin gaibu da abin da yake na sarari, kai kake hukunci tsakanin bayinka a cikin abin da suka samu saɓani a ciki. Ya Allah, idan an yi saɓanin ka yi hukuncin ka ɗora ni akan abin da yake na gaskiya, kai kake shiryar da wanda kaga dama zuwa ga tafarki madaidaici. To kaga ka samu kanka akan shiriya, wannan baiwa ce ta Ubangiji ta'ala wanda babu wata ni'imar da ta wuce wannan. Kuma ba za ka samu haka ba sai ka ji tsoron Allah ya zama shiriyan kake nema. Wallazina jahadu fina Lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce wanda suke ƙoƙarin su da mu shiryan, za mu shiryar da su. Amma idan zuciyanka ta yi tsatsa da sabon Allah, ba za ka taɓa ganewa ba. Inaratul aqli makhsufun bi dawi hawan wa aqlu asil hawa yazdadu tanwira. Duk wanda yake bin son zuciyansa, abin nan son zuciyansa, to kullum basiransa toshewa take, ba zai gane inda gaskiya take ba. Amma mai nisantan son zuciyansa, mai nisantan sabon Allah, Allah yana sa masa haske a cikin zuciyansa. Imam Malik ya ce ilimi haske ne Allah yake sa shi a cikin zuciya. Imam Shafi'i da ya kai, ana ruwaitowa ya kai koke wajen malamin sa Waki'u cewa yana samun matsala wajen hadda ko wajen gane karatu, duk da an ce bai inganta ba dai, amma dai ma'anarsa yana da kyau. Sai ce ya ce shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yuda li asi. Na kai kuka na wajen Waki'u dangane da bana iya riƙe karatu, bana fahimta. Yace ka daina sabon Allah, domin ilimi haske ne, sabon Allah kuma yana bishe wannan haske. Da ya je karanta Muwatta Malik wajen Imam Malik, Imam Malik ya kalle shi a dare ɗaya iya karanta Muwatta, ya ce arafi ka nuran fala tudfu bil ma'siya, akwai haske a tare da kai, karka bishe shi da sabon Allah. Kuma ya zama shugaba na addini. To idan muka ji tsoron Allah, sai mu gane inda gaskiya take. Kuma duk yanda mutane suka ɗimauce cikin bata ko cikin ruɗu saboda wani bala'i, to in ka ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala sai baka mafita, sai ya sa maka nitsuwa a rayuwarka, kuma ya tsora ka akan gaskiya. Allah ya tsora mu akan gaskiya. Sannan mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa.